Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu an tafka babban rashi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda a yanzu haka tsohon firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Amadu, Allah ya mai rasuwa, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun girgiza da jin mutuwar wannan tsohon ministan na ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda a yanzu haka za a yi jana'izarsa. Wannan mutuwar ta yi matuƙar girgiza shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyo domin za ka ji cikakkun rahotanni a dangane da batun mutuwar tasa da kuma yadda labaran suka kasance a kan yadda za a yi jana'izar tasa. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan an tafka babban rashi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wannan mutuwar ta yi matuƙar girgiza a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kamar yadda kuka sani dai, a yau ɗin nan labarin mutuwar Ahmadu, tsohon firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ta yi matuƙar karaɗe shafukan sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza al'umma gaba ɗaya, kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, ga labarai kai tsaye, ka saurara ka ji daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ka ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan tun bayan mutuwar Amadu, tsohon firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Inda a daren Larabar da ta gabata Allah ya tsohon firaministan ƙasar kuma tsohon shugaban majalisar dokoki, babban ɗan siyasa Hama Amadou rasuwa, yana da shekaru 74 a duniya. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Da safiyar wannan rana ta Alhamis ya dai al'ummar Jamhuriyar Nijar ta waye gari da labari mai cike da alhini na rasuwar Hama Amadu, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokoki a Jamhuriyar ta Nijar, sannan ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar. A baya dai marigayi Hama Amadu ya riƙi mukami daban-daban, kama daga na shugaban gunduma da ake kira su prefe na wancan lokaci, sannan ya riƙe mukamin daraktan fadar shugaban ƙasa na marigayi shugaban ƙasa Seyni Kountché, ya riƙe mukamin darakta janar na gidan rediyo da talabijin na ƙasa na ORTN, ya zama minista kafin daga bisani a naɗa shi firaminista a shekara ta 1995 lokacin mulkin marigayi Tandja Mamadou, inda ya shafe tsawon shekaru 7 kan wannan mukami. A kokowa ta siyasa, marigayi Hama Amadu ya taka rawar gani sosai tun daga lokacin muhawara ta ƙasa. Sannan ya riƙi matsayi na ɗan majalisar dokoki sau da dama kafin ya zamana shugaban majalisar dokoki a shekara ta 2013, bayan da ya dafa wa Muhammadu Isu ya samu mulki a shekara ta 2011, kafin daga bisani su raba kaya. Inda a shekara ta 2016 daga gidan kaso Hama Amadu ya takarar neman shugabancin ƙasar ta Nijar tare da shugaban ƙasa na wancan lokaci Issoufou Mahamadou, inda aka tilasta masa barin ƙasar ya gudun hijira zuwa ƙasar Faransa, wanda sai bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yulin bara marigayi Hama Amadu ya samu sukuni na shiga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da wata matsala ba.
Makusantan marigayi Hama Amadu sun ce har Allah ya karɓi rayuwarsa, a kulle yaumin sai ya je ya motsa jikinsa, kuma direbansa Habibu Midu ya ce wannan abu ne na ƙarshe da yake tunawa da marigayin.
Abun da zan iya tunawa na ƙarshe dai shine sport dai da muke taya kullum, wannan shine ya marqué na ƙwarai. Ƙarshe na da shi dai mun komo an kawo shi gida lahiyar shi lau. To daga baya dai ne ya ji dan zazzaɓi, abu dai kamar da wasa, in dai lokaci ya yi bayan da aka iya. Sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri tun da an yi babban rashi.
Mamman Saminu Abdu ya ce tare suke tattaki na motsa jiki da marigayi Hama Amadu.
Dan da vraiment kullum in ya zo na sai ya tour 13, tahiya ce kawai ke kuma lahiyar shi lau. Yana gewaya haka yana motsa jiki kewa 13 yake daga ra'atan zuwa ran Juma'a. Ladda ba mu gamba da shi wannan Juma'a ce kawai da ta wuce, shi kadai ne ba mu gamba da shi.
Abdu Rafa shine jami'in kula da hulɗa da jama'a na marigayi Hama Amadu.
Ko da ga min sai ɗana ce mini in zamna, ya ja ni ya zani musu kujera.
Da yake tunawa da marigayin. A ƙasar Faransa, wanda sai bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yulin bara, marigayi Hama Amadu ya samu sukuni na shiga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da wata matsala ba. Makusantan marigayi Hama Amadu sun ce har Allah ya karɓi rayuwarsa, a kulle yaumin sai ya je ya motsa jikinsa, kuma direbansa Habibu Midu ya ce wannan abu ne na ƙarshe da yake tunawa da marigayin.
Abun da zan iya tunawa na ƙarshe dai shine sport dai da muke taya kullum, wannan shine ya marqué na ƙwarai. Ƙarshe na da shi dai mun komo an kawo shi gida lahiyar shi lau. To daga baya dai ne ya ji dan zazzaɓi, abu dai kamar da wasa, in dai lokaci ya yi bayan da aka iya. Sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri tun da an yi babban rashi.
Mamman Saminu Abdu ya ce tare suke tattaki na motsa jiki da marigayi Hama Amadu.
Dan da vraiment kullum in ya zo na sai ya tour 13, tahiya ce kawai ke kuma lahiyar shi lau. Yana gewaya haka yana motsa jiki kewa 13 yake daga ra'atan zuwa ran Juma'a. Ladda ba mu gamba da shi wannan Juma'a ce kawai da ta wuce, shi kadai ne ba mu gamba da shi.
Abdu Rafa shine jami'in kula da hulɗa da jama'a na marigayi Hama Amadu.
Ko da ga min sai ɗana ce mini in zamna, ya ja ni ya zani musu kujera, na sallama kuma na mishi fatiya, Allah shi kanshi, Allah sa can huta, tunda shi ɗaya saura, tunda mutuwa ce kuma tana kan kowa, kuma su dole sai haƙuri, haka Allah ya so, kuma dole ne sai haƙuri.
Daga cikin 'yan siyasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, na ji ta bakin Sumail Ahmadu, wanda ya ce rasuwar Hama Amadu ba ƙaramin rashi Nijar da 'yan Nijar suka yi ba.
Rasa mutum irin Hamma a bisa dandali na siyasa na ƙasar nan, a gaskiya wani rami ne wanda cika shi ba ƙaramin aiki ba ne. Hamma ya taka rawar gani bisa hili na siyasa kuma ta kowane fanni. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa ya huta, kuma Allah ba 'yan uwa haƙuri, amma ba ƙaramin rashi ba ne ƙasa ta yi.
A gobe Juma'a ne dai za a yi jana'izar marigayi Hama Amadu, inda bayan an ɗauki gawarsa daga ɗakin aje gawawwaki za a kai ta fadar shugaban ƙasa domin karramawa, kafin daga bisani a fice ya zuwa garinsa na haifuwa na Yuri da ke a nisan kilomita kimanin 40 da birnin Yamai a cikin jihar Tillaberi.
Muna ɗauke da rahoto daga wato yankin Damagaram, wato jihar Damagaram kenan, da yammacin yau kan wannan batu.
Kawo yanzu ba a bayyana musabbabin mutuwar fitaccen ɗan siyasar na Nijar ba, sai dai tuni labarin mutuwar ta Hama Amadu ya girgiza 'yan siyasa da ma sauran mutane a jamhuriyar Nijar. An waye garin ranar wannan Alhamis ce ta 24 ga watan Oktoba da mutuwar ta Hama Amadu, wanda ya riga mu gidan gaskiya a daren Laraba 23 ga watan Oktoba a babban asibitin Abdullahi Reference ta birnin Yamai. An haifi marigayi Hama Amadu a shekarar 1950 a garin Yuri da ke cikin jihar Tillaberi a yammacin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ya mutu ne a yanzu yana da shekara 74. Mutuwar Hama Amadu za ta bar wani babban gibi a fagen siyasar Nijar, kasancewarsa kusa a cikin jigajigan 'yan siyasar ƙasar, sakamakon irin gudunmuwar da ya ba da a wannan fage. Marigayi Hama Amadu ya riƙe manya-manyan muƙamai a cikin mulkin dimokuraɗiyya da suka
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu. Haka zalika kuma mutane da yawa sun fito suna ta fatan Allah ya ji kan tsohon firaministan nan na ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wanne irin hali ka shiga da ka ji labarin mutuwar Amadu, tsohon firaministan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. To mai sauraro, Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.